Tun daga lokacin sai suka ki, sai haibar Allah ya kwashe ta. To haka abin yake, duk wanda ya ma sunna haka, haka Allah zai mai. Don haka kai haƙuri da sunnan nan duk yadda ka ji mutanen da suke ƙinka suwaye, daga 'yan bid'a sai kafirai sai fasikai. To waɗannan duk taron su me za su cutar da kai? Ba za su cutar da kai da komai ba. Amma a ce mutanen kirki ne Ahlus sunna ke ƙinka, to dole hankalinka ya tashi. Ahlus sunna sun juya ma ba, to ai kuma ka tashi kuma ai. To duk irin waɗannan shine Malam Fauzan yake gaya mana, wannan sun ɓace, wal iyazu billah, sun kora mutane daga neman ilimi da sun ce a shagaltu da ibada da sauransu. Kuma ibada ba za ta inganta ba har sai in da ilimi aka samu, wattiba lirrasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idza kana ala ghairi ilmin, in ya zamo ba akan ilimi ba ne ibadan nan, wattiba ba ilimi ba, ba biyayya ga manzon Allah ba, to kana dalala, duk sun zamo bata. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya wani aiki wanda ba mu muka umarce shi da shi ba, an mayar mai da abin shi, ba a so sai ka samu dalili. Nan Malam Munir.
Wannan gaban ne ce sun yi kama da, sun yi kamanceceniya da Nasara kenan, wanda suka yi bauta ba tare da
Sun yi kama da Nasara, shine addal, wato ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Wannan hanyar Nasara, hanyar batattu kenan. Jahilci da son zuciya ya sa ka bar ibada ta gaskiya ka je kai wani abu. To wannan sun yi kama da su, sun yi kama da Nasara. Masu fassara mafarki suka ce ko mafarki kai da cross cross ko Nasara, to ana wakiltar yan bid'a ke. Yana wakiltar yan bid'a, yana nuna maka yan bid'a, saboda su ne ba su wannan siffan babba. Ba a ce musu su riƙa wani addini na fada-fada ba, da ba za su je su yi aure ba, ba za su je su yi sana'a ba, ba za su shiga mutane ba, su je su zauna wai a wurin bauta kawai cikin coci ana ta wannan, ba a sa su ba. Shi yasa Allah ya ce ma katabna ha alaihim illa ibtigha'a ridwanullah wa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Menene farkon ayan? Ita nake so in ɗauko. Wa ruhbaniyata na ibtada'uha, ruhbananci su suka kirkiro shi, ibtada'uha, kun ga kalman bid'a, su suka fara shi, suka kirkiro shi, amma ba koya musu ba. Domin ma katabnaha alaihim, Allah bai rubuta musu ruhbanancin nan ba, amma sun kirkiro ne dan neman yardan Allah, amma sai suka kasa tsare yardan Allah a ciki. Ka san wani in fada namiji ya yi laifi da fada mace ta yi laifi, sai su je su yi lalata. Shaidan kuma haka ya tsara musu, sai su je su yi lalata tsakaninsu. Shikenan, wai a nasu falsafan ko a nasu kwakwalwan, da kuna wani matsayi kun fara ɗagawa sama kusa da Allah, to yanzu kun dawo daga ƙasa, za ku fara sabo. Shine ma'anar su je su yi lalata. Shikenan, ba sai su yi ta kurakuran ba. Wannan ƙirƙira ne ƙwaƙwalwa ta musu fa, Allah bai tsara musu haka ba, amma suka kasa tsarewa suka shiga wannan duniyar. To kaga bid'a tsantsanta tana cikin addininsu. Su ne wannan dalun, batattu da masu bin irin hanyarsu kan jahilci da son zuciya. Allah ya tsare mu. Kaifa ta'lamu anna hadha alaihi amrur rasul? Ya zaka san wannan akwai umarnin manzon Allah akai ko babu? Illa bit ta'allum, sai da koyan ilimi. Wa qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Yace duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda Allah bai ce ba, Annabi bai koya mai ba, an bar mai abin shi ya je can ya ta yi shi kadai, bai da tushe. Kaifa ta'lamu annahu muhdath? Ya zaka san cewa wannan wani abu ne wanda aka kirkiro? Illa idza qabaltahu bi sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Fauzan ya ce sai in ka kwatanta shi da sunnar manzo Allah zaka gane wannan daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan abin yayi ko bai yi ba, sai ka kwatanta da sunna zaka iya ganewa.
Fala budda min at-ta'allumi awwalan, dole ne sai mun fara koyon ilimi da farko kafin komai ma. Wala tuzahir fil ilmi, kar ku kora mutane a cikin a neman ilimi, wa talabul ilmi, ko neman ilimi din. A talabul ilmi afdal min nawafil al ibadat. Fauzan ya ce ku sani neman ilimi fa yafi nafilfilin ibada. Wannan fikihu ne mai kyau. Neman ilimi ai wajibi ne, nafilfili kuma wannan mustahabai ne. Fallazi yajlis yudhakir mas'ala fil ilmi afdal min alladhi yaqumu al-layla kullahu. Wanda ya tsaya yana karanta mas'ala, yana so ya fahimci mas'ala da kyau, yaya aqidan nan ta mutanen murji'a, kar in zamo ba murji'e wanda yake wasa da addinin shi, bari in gane me kafafuwan aqidar su kada in zamo irin su. Yana duba usul din, yana nazari, yana so ya gane, bai yi nafila ba dare har lokacin tsayuwan dare ya wuce shi, har lokacin ƙila ma a ce rakatul fajr ya wuce shi. To wannan abin da yake yi ya fi lada. Amma ba an ce ne a daina wancan saboda wannan ba, wannan na da wurin shi, wannan na da wurin shi. Amma in wani dalili ma ya sa hakan, to wannan dai ya fi, domin Allah ya fi son ibada wacce take ta wajibi, wanda ya wajabta maka ita tafi soyuwa a wurin Allah fiye da wanda bai wajabta ba. Don haka ba abin kwatanci ba ne. Kuma yana daga cikin wauta kenan mu raya dare da sallah amma mu kasa zuwa sallan asuba. Mu daɗe da daddare muna sallah, bacci ya dame mu, muna jin ana sallah ba za mu iya yi ba har rana ta fito misali. Bai yi ma'ana ba. Kai ko da mu azumin nafila ranar Litinin ne ko Alhamis, amma a lokaci guda azumi zai galabaitar da mu, ba za mu iya fita sallah ba. Muna zaune gida muna jinya saboda azumi ya yi bugu ranar. Wajibi shi ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da mustahabi. Don haka malam yake ba misali nan su baye cikin Ihya'us Sunna na Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo ya kawo wannan bidiyoyin cewa ai ta raya mustahabi a bar farilla. Raya mustahabi a bar farilla na daga cikin bid'o'i da mutane suka kirkira, inji Shehu Usman bin Fodiyo. Don haka kada ya zamo nafila ta ja gaba, farilla ce gaba, ba nafila ba. Abinda Allah ya wajabta ma shine gaba. Shin ana bin ka bashi, baka biya ni bashin da nake bin ka ba, kuma ka zo kana bani kyauta, aini zan ga wauta ne ko? Aƙalla in ka bani wannan ka ce a rage cikin wancan kuɗin, zan ga dai kana dai da niyya ka fara. A'a, baka bani ko kobo ba, dai kawai ka zo ka bani kyauta. Kai ka ce riban banki kenan. Ka karɓan musu 100,000, sun ce ba su son ka biya su 100,000 nan. Riban da 100,000 ke kawowa suke so. Ke ta musu aiki kana kawo musu kuɗin. A zan biya kuɗi, a ba a yi a hankali, riban kawai muke so. Sun ɗauki ma'aikata kenan, sun ba su jari su je su yi musu kasuwanci suna kawo riba. Wannan riba ne, la ya jos. Ka bani bashi, ba yadda za a yi bashi ya haihu. Ka taimaka min ne, abin nan da ka bani shi zan dawo ma da shi. Inda malamai suka yi saɓani shine in zamani ya tsawo fa, darajan kuɗi ya ƙasa fa, za ka kawo wannan kuɗin ne koko za ka kawo ƙiman kuɗin ne na zamanin? Duk da haka wasu malamai suka haƙaƙa cewa yadda ka karɓi kuɗin na haka za ka dawo da shi. Amma in daga wurinka ne ka ga dama ka ninka kuɗin ko ka ƙara ka ba su, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi ya haka kuma ya ce mafi alherin kuma mafi alherin biyan bashi. Daga ra'ayinka ka karɓi naira 50,000, da ka tashi biya ka kawo 55,000 ka ba mutum kyauta. Ka ba shi kyautan 5,000, amma 50,000 ɗin ka ba shi kuɗin shi. Wannan ba laifi ba ne, ba wai sharaɗi ba ne, amma sa shi a sharaɗi ko kai mai bayarwa ka sa wannan ya zamo riba, la ya juz.
Ala ayi halin da ka fara aja wajibi kafin a zo ga mustahabi. Fallazi yajlisu yudhakiru mas'alatan fil ilmi afdal min alladhi yaqumu al-layla kullahu. Wanda yake ba zama yayi nazarin littafi ko wata mas'ala yafi falala akan wanda yake yin sallan dare gaba ɗaya. Limaza? Malam ya ce me yasa? Yace li annahu ya'budu Allah ala ilmin wa basira, dan yana bautan Allah ne da ilimi da basira, yana koya. Wali anna al-alima yanfa'u nafsahu wa yanfa'u ghayrahu, kuma domin malami yana amfanar da kanshi kuma ya amfanar da wani shi kuma. Amma al-abid, shi ko mai ibada fa, alladhi yusalli al-layla kulla, wanda yake yin sallah duk dare gaba ɗaya, wa yasumu an-nahar, da rana ya ta'azumi, hadha yanfa'u nafsahu faqat, amfanin na dawo mishi ne shi kadai kawai. Wala yanfa'u an-nas, bai amfanar da mutane da komai ba. Fa naf'uhu qasirun ala nafsihi, amfanin shi ya tsayu ne akan kanshi kawai. Fa anta idza ta'allamta nafa'ata nafsak, domin kai idan ka je ka koyi ilimi yanzu ka amfani kanka awwalan tukunna, wa nafa'atan nas, kuma ka amfani mutane saniyan, saboda zaka gaya musu abin da ka koya. Shi ilimi ba a koyan shi a ɓoye, kamar rijiya ne, ba a tara ruwa cikinta kuma ta ɓoye, sai dai ta bayar. In ma tana bayarwa ta fi yin ruwan, amma in ba a ɗiba shi kenan sai ta ƙafe. To shi ilimi in dai ba za ka bayar ba zai ƙafe, kuma kai ba ka manci. Zakkan shi shine ai ta gaya wa mutane, don haka ka amfana kuma kana amfanar da waninka. Wali haza qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wannan ne manzo Allah yake gaya mana, tsira da aminci su tabbata gare shi da halayen shi, fadlul alimi ala al-abidi, falalan malami akan mai ibada. Kun ji falala daban-daban. Ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib, kaman falalan wata ne akan sauran taurari. Da wata da sauran taurari akwai babbanci, duk suna haske, ba mai duhu, amma wani ya fi wani. Wanne ne ya fi falala? Wanda aka fara ambato, alkamar. Wata ya fi falala akan taurari. Li'anna alqamara yunirul kaun, domin shi wata yana haska duniya, yana haskaka duniya gaba ɗaya. Da daddare irin tsakiyan wata ɗin nan baka da buƙatan tocila. Ko in ka fito sallah asuba za ga gari duk da hasken shi, ya haska maka duniya. Wa yasiru alaihi rukuban, sannan matafiya cikin dare za su iya tafiya lafiya lau, ga haske. Wa yuslihu Allahu bihi thimar, ga wata fa'idan ma da ban sani ba wata na yi. Hatta thimar, 'ya'yan itace suna samun fa'ida da shi. Wane ne ya san wannan? Cewa 'ya'yan itace na samun fa'ida da hasken wata? Kaman wanne, kaman yaya?
Fulawa yake yana amfani da haske, hasken yana ƙara mashi ƙarfin jijiyoyin shi da kuma
Kana nufin faran itatuwa?
A irin itace haka, kamar dai fulawa yake haka. Kamar ice ne ma haka.
Malam Salmanu, na ji kaman kana ta'aliki.
Flowering plant don su malaman science.
Eh.
Sun ce photosynthesis ko hasken rana shi.
To amma shi ba da rana yake samu ba.
Eh,
Na san na rana.
Na rana.
Na? Eh, ‘ya'yan itatuwan.
Ita wannan hasken rana da yake ɗiba shi ne yake converting ɗin shi koma na abinci.
Na yadda na hasken, ko in ce na san na hasken rana, amma ban san na hasken wata ba ne. Ko duk abu ɗaya ne. Shi wancan yana sa su, yake sa su kore, yake sa abubuwa da yawa dai. To amma na watan ne ban sani ba. Allahu alam. Walahu manafi azima, malam ya ce hasken wata na da amfani masu yawa ma. Ammal kawkab, shi ko tauraro, fa huwa innama yunawwir nafsahu faqat. Tauraro ko yana haskaka kanshi ne kadai, bai haskaka ma mutane hanya, bai haskaka ma, bai fa'idantar da tsirai ko gari. Nuruhu qasirun alaihi, wato hasken shi yana tsayuwa ne akan shi shi kadai kawai. Shi yasa aka buga misali cewa mai ibada da mai ilimi babbancin su kaman wata ne da tauraro.
Hadha fil abid allazi ya'budu Allah ala haqqin. Amma ku fasani, wannan ma fa falalan na ga mai bautan Allah ne da.